Akwai wata yarinya nan da ake hira da ita, sai da na zubar da hawaye. Aka tambaye ta, "Me kike yin damuwa, kike nadama a rayuwarki?" Ta ce, "Nadama ta a rayuwata shine na taɓa yin fim ɗin tsiraici na saki a duniya. Daga baya na tuba, na roƙi Allah ya yafe min." Ta ce, "Amma wannan abu ya jawo an zagi iyayena da ba su suka yi ba. Wannan abin ya jawo min ko da na tuba na daina na yi aure, wani ba zai goge wannan abin ba. Sai ɗana ya tafi makaranta firamare sun yi faɗa da wani yaro, ta yawa ya ɗauko masa wannan abin ya nuna masa cewa ga babarka. Sai yaro ya taho gida yana kuka ya ce min, 'Mommy, ke ce wannan?' Ta ce, me zan ce masa?" Kun ga ta yi dogon tunani, Allah ya ƙara shiryar da ita. Ta yi dogon tunani cewa wannan abin da ta yi, da take ganin ta yi shi tana ƙuruciya, zai iya affecting ɗin har 'ya'yan da za ta haifa a nan gaba. Kuma kun san al'umma ba sa manta sharri. Sai kai alheri dubu ba a faɗa ba, amma ranar da kai kuskure ɗaya ko wani abu ya same ka na kuskure guda ɗaya, an dinga yaɗawa kenan. To shi yasa muke ganin kuna da mahimmanci a wajen wannan hukuma.